Shirin da zai karkata wajen gabatar da guda cikin malamai da za su dinga bayar da gudunmawa a wannan gidan talabijin mai albarka na Mujallar Matashiya. Kamar yadda aka sani, akwai shirye-shirye waɗanda suka shafi addinin Musulunci, zamantakewa, aure da kuma abubuwan da suke da jiɓi da addinin Musulunci, duk da dai rayuwar ma baki ɗaya wato ana gina ta ne bisa wato koyarwar addinin Musuluncin baki ɗaya. A wannan lokaci zan wato sada ku da guda cikin malamin da zai kasance wajen bayar da gudunmawa, inda zai sallama a gare ku tare da gabatar da kansa zuwa gare ku. Malam, barka da zuwa ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, za ka gabatarwa da masu kallo wato cikakken suna, tarihin rayuwa da kuma irin gwagwarmaya da aka sha faɗi tashi wajen neman ilimi, ta yadda al'umma za su ƙaru su kuma san da wanda suke tare a wannan lokaci.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi man wala wa man da'a bi da'awatihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko sunana Abba Abdallah Gwale. An haife ni a unguwar Gwale bayan police station, a wani layi da ake kira Gangaren Marigayi Alhaji Kabiru, wanda a nan na taso. Na yi makarantar firamare ta Sani Mai Nage Special Primary. Bayan kammalawa ta kuma na shiga makarantar horar da malamai ta Gwale, wadda aka fi sani da Government Arabic College, ma'ana GAC Gwale kenan. A da tana GATC, daga baya aka mayar da ita GAC Gwale.
Na'am.
So a nan na yi secondary ɗina tun daga mataki na junior har zuwa SS3.
Na'am.
So bayan taimakon Allah ta'ala na kammala wannan makaranta cikin nasara, sai kuma na shiga makarantar kwalejin Aminu Kano.
Na'am.
Ma'ana legal kenan, kwalejin shari'a Aminu Kano College of Islamic Studies and College of Legal Islamic and Legal Studies, wanda a nan na yi diploma ɗina akan English Islamic Studies.
Kwalejin shari'a kenan. Na'am.
So bayan kammala diploma ɗina kuma na ci gaba da karatu yayin da na yi digiri ɗina a Jami'atul Nahda da ke Nijar.
Na'am.
Bayan na kammala kuma na ɗora akan magister, wanda yanzu haka ina na kammala, abin da ya rage min kawai shine defense, wanda digiri ɗina na yi shi akan shari'a.
Na'am.
Masters ɗina kuma shi ma na ɗora akan shari'a ɗin. Sannan bayan wannan kuma na yi digiri akan Islamic Studies a Jami'atul Qur'an al-Arabiyya, wanda alhamdulillah na kammala shi ma. Yanzu haka na ɗora ina magister akan at-tafsir wal ulumul Qur'an.
Na'am.
Haka kuma alhamdulillah na ɗan yi karatu na zaure a wajen malamai tun daga mataki na islamiyya, da cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala na saukata ta farko a makarantar Nurul Khair Islamiyya da ke nan Gwale.
Na'am.
Daga bisani na zo na ƙara yin sauka ta biyu a makarantar Shari'ar Islamiyya da ke nan Hausawa.
Na'am.
Cikin taimakon Allah kuma na zo na kammala haddata ta Alƙur'ani bayan wani ɗan lokaci kenan.
Na'am.
Haka zalika na yi karatu na zaure a wajen malamai da dama waɗanda ba zan iya mantawa da irin gudunmawar da suka bani a rayuwa ba.
Na'am.
Akwai Malam Ibrahim Warure, wanda ya rasu, Allah ta'ala ya ji kanshi.
Amin.
Na yi karatu na fiqhu a wajen shi, musamman fiqhun Malikiya. Sannan da akwai Malam Ahmad Soron Ɗinki, ɗaya daga cikin malamai da ke unguwar Soron Ɗinki, wanda shi ma na yi karatu na hadithi a wajensa.
Na'am.
Bayan sa da akwai Malam Jamilu Uba Hausawa. Na yi karatu na hadisi, na yi karatu na fiqhu da abin da yake da alaƙa da lugha.
Na'am.
Bayan shi da akwai Malam Abdullahi Daneji, shi ma na yi karatu a wajensa. Sai wasu kuma daga cikin malamai waɗanda suke shahararru kamar Sheikh Jafar, Allah ta'ala ya mishi rahma, na yi karatu a wajen shi da dama.
Na'am.
Kamar Sheikh Abdulwahab Abdallah hafizahullah, shi ma na yi karatu a wajensa. Haka Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma yana daga cikin malamai na. Haka Dr. Bashir Ali Umar, shi ma Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya. Dukkaninsu suna daga cikin waɗanda na yi karatu a wajensu.
Na'am.
Sunan dai a taƙaice shine a takaitaccen tarihi na, kuma har yanzu dai ni ɗalibi ne, ina ci gaba da gwagwarmayar neman ilimi insha Allahu ta'ala.
To alhamdulillah. Masu kallo, kamar yadda kuka ji, a taƙaice kenan tarihin wato Malam Abba Gwale, wanda ya bayyana a taƙaice Kasancewar lokacin ba zai ba mu damar wato bibiya tare da zaƙulo waɗansu abubuwa in aka ce za a yi lokacin ma baki ɗaya ya ƙanƙanta. To a wannan lokaci da ake ciki ana tunkarar lokaci na zaɓe. Wane ne shugaba da ya kamata mutane su karkata a kansa?
To alhamdulillah, lamari na shugabanci kusan amana ce Allah ta'ala yake ɗauka ta al'ummarsa ya bawa wani daga cikin bayansa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kuma ya ambaci wannan shugabancin a matsayin me? A matsayin abin nadama da jin kunya ranar alkiyama. Sai dai kaɗai wanda ya tsayu akan haƙƙin wannan shugabancin ya yi shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am.
Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku Allah ta'ala zai tambaye ku game da kiwon da ya baku. Manzo Allah sai ya fara cewa al-imamu ra'in ko fal Imamu ra'in, ma'ana shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kuma sannan za a tambaye shi game da abin da aka bashi, al'ummar da yake jagoranci yaya ya riƙe ta, yaya haƙoƙinsu da yake wuyansa, duk ya kula da su yadda ya kamata ko kuma a'a bai kula da su yadda ya kamata ba. So idan muka duba waɗannan, za mu ga kamar ishara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi mana akan cewa lallai dukkanin wanda za mu zaɓa ya kasance muna kyautata zaton cewa shugaba ne wanda yake nagari.
Na'am.
Domin shugaba wanda yake nagari shine wanda zai tsaya kai da fata wajen ganin ci gaban al'umma, wajen ganin ya faranta wa al'umma, wajen ganin ya kyautata wa al'umma, wajen ganin ya sauke mafi yawa daga cikin nauye-nauyen da ke kansa ko da a ce bai sauke su gabaki ɗaya ba. Idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga hikimarsa da ya halicci ɗan adam bai ƙyale shi haka ya yi rayuwa sakaka kamar dabba ba.
Na'am.
A'a, ya yi mishi wani tsari wanda yake so ya tafiyar da rayuwarsa a kai. Shine abin da malamai suke kira fitra, ma'ana tsarin da Allah ta'ala ya halicci rayuwar ɗan adam ta kasance a kai. Na daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ba wa ɗan adam hankali, ya ba shi zuciya wanda hankali da zuciya suna da alaƙa makusanciya da juna. Su suke tattaruwa su bambance tsakanin abu wanda yake mai kyau da abu wanda yake mara kyau, su bambance tsakanin abin da yake na daidai da wanda yake ba daidai ba.
Na'am.
So idan muka duba sai mu ga kamar Allah ta'ala ya ba mu wani mizani ne da za mu auna dukkanin wani abu wanda za mu iya gabatar mishi da wani abu na rayuwarmu. In ka ɗauki 'yan takarkarunmu gabaki ɗaya tun daga kan 'yan takarar shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, za mu ga cewa wasu daga cikinsu sun yi shugabanci a baya, wasu daga cikinsu suna kan shugabanci a yanzu, wasu ire-irensu sun yi, wasu ire-irensu suna hange.
Na'am.
To a cikinsu, a matsayinmu na mutane masu hankali, ina tunanin a yanzu lokaci ya wuce da za a ce dole sai an yi jam'iyya. Da ne za a ce kawai a yi jam'iyya, a yi sak, a yi waye, a yi waye, mutum ya cancanta, mutum bai cancanta ba, kawai a je a yi. To amma a yanzu yanayin da ƙasarmu take ciki yanayi ne wanda ya kamata a ce mun ajiye wannan tunanin da muke yi na da. Mu duba mu gani cancanta, wane ne wanda ya cancanta. Muna iya ɗaukan waɗannan 'yan takarkarin gabaki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya mu zube su a fefe. Mu duba qualities ɗin kowa. Menene abin da ya na ciyar da al'ummarsa gaba? Menene abin da ya na gina al'ummarsa? Menene abin da ya wanda za a iya ɗagawa a ce ya cancanci a zaɓe shi saboda abu kaza da kaza da ya yi? Ina tunanin idan muka yi haka tun daga kan kowace jam'iyya, tun daga sama har zuwa ƙasa, na tabbata za mu iya samun wanda kai tsaye za mu bugi ƙirji mu kyautata zaton cewa wane shugaba ne wanda yake nagari.
Na'am.
Tunda dukkaninsu sun yi an gani. Mafi yawa daga cikinsu, ko in ce gabaki ɗayansu ma tsofaffin gwamnoni ne. Sun yi gwamnoni a jihohinsu. In ka ɗauki ɗan takarar APC, in ka ɗauki ɗan takarar PDP, in ka ɗauki ɗan takarar NNPP, haka ragowar parties ɗin gabaki ɗaya. To wane ne ya fi ciyar da garinsa gaba? Wane ne ya fi ciyar da al'ummarsa gaba? Wane ne wanda ya fi raya al'umma, ya fi kawo musu ababen jin daɗi da more rayuwa? Idan ka ɗauki rayuwar ɗan adam, ni a fahimta ta, Allahu a'alam, idan ka ɗauki ɗan Najeriya gabaki ɗaya, za ka gani abin da yake buƙata bai taka kara ya karya ba.
Na'am.
In za ka alaƙanta shi da arzikin Najeriya gabaki ɗaya, a hasashe na, idan ka ba shi ilimi, ka kula da lafiyarsa, ka ba shi wutar lantarki, ka ba shi tsaro, ba na jin da akwai wani abu da ɗan Najeriya yake buƙata bacin waɗannan.
Domin in ka bashi ilimi, zai yi amfani da ilimin nan, ko bai samu aikin gwamnati ba zai iya nema wa kansa sana'a.
Na'am.
In ka kula da lafiyarsa, shine mafi girman jari.
Mm.
In ka bashi wutar lantarki, za ta taimaka wajen tayar da matattun kamfaninnikan da muke da su a ƙasa.
Mm.
Yanzu in ka shiga yankunan Sharaɗa inda suke da kamfaninnika, za ka gani da akwai kamfanin da ya yi shekara da shekaru baya aiki. In kai wajen Jogana haka, haka ragowar jihohin da ke ainihin wato Najeriya, za ka ga me ya durƙusar da waɗannan kamfaninnikan?
Mm.
Rashin wutar lantarki wadatacciya.
Na'am.
Wanda inda a ce za a samu wadatacciyar wutar lantarki, waɗannan kamfaninnikan za su tashi. Idan kamfaninnika suka tashi kuwa, za a ɗebi ma'aikata.
Mm. Mm.
Ma'aikatan nan da akwai waɗanda suke masu karatu a ciki, akwai waɗanda suke marasa karatu. Kaga za a rage zaman banza, za a rage yaɗuwar ta'addanci, za a rage yaɗuwar sace-sace da fashi da makami da ire-irensu.
Na'am. Mm.
Domin duk waɗannan abubuwan da ka gani fitintunu ana fama da su, ni da iya hasashe na ba wani abu yake haifar da su fa face rashin aikin yi.
Mm.
Mutum yana da buƙatu, matsala tana iya taso masa, ba shi da wanda zai bashi, ba shi da inda zai je ya nema. Ka gaya min ta yaya in ya ga wani ya yi wasarere da kayansa ba zai ɗauka ba? Ta yaya tunani mara kyau ba zai dinga zuwa cikin ƙwaƙwalwarsa ba? Rashin aikin yi shi ke haifar da talauci a cikin al'umma, wanda yana daga cikin abin da yau muke fama da shi a ƙasar nan shine talauci.
Mm. Na'am.
Talauci.
Mm.
Me ya haifar da wannan talaucin? Rashin aikin yi, rashin tsaro. Duk da cewa rashin tsaron ma yana da alaƙa da talaucin.
Mm.
Domin talaucin shi ke sa a ɗauki makami. Inda a ce mutum yana da abin yi, yana da yadda zai juya taro ya koma sisi, me zai yi da makami?
Na'am.
Yana cikin fargaba, yana cikin tashin hankali, yana cikin tsoro da firgici. So da haka in za a samu waɗannan abubuwan, ilimi, wutar lantarki, a kula da lafiya, a ba da tsaro, to wallahi su kansu shugabannin hankalinsu zai kwanta, al'umma hankalinta zai kwanta, sannan kuma Allah zai tabbatar da arziki a cikin al'umma.
Na'am.
To a cikin al'umma shugabannin da suke yunƙurin zawarcin Najeriya a yanzu, sai mu kwatanta mu gani wane shugaba ne lokacin da yake gwamnan jihar su ya samar da ire-iren waɗannan abubuwa, ko da ba gabaki ɗaya ba ne ba.
Mm. Mm.
Wane shugaba ne daga cikin masu zawarcin Najeriya a yau wanda lokacin da yake jagorancin jiharsa ilimi ya tsaya? Yau yana daga cikin abin da muke fama da shi a ƙasar nan, taɓarɓarewar ilimi.
Mm.
ASUU yaushe suka da yajin aiki? Duk da cewa na ji wata majiyar yanzu ma suna ƙara ƙoƙarin komawa, tunda ba a biya su haƙƙinsu na baya ba, an zo an ba da rabin albashi, wani ma nasa bai kai rabin ba.
Mm. Mm.
To kaga wannan mai barazana ne wa ilimi. A daidai lokacin da kuma su waɗannan shugabannin 'ya'yansu da jikokinsu da ƙannansu suna can ƙetare suna yin karatunsu. Ɗaliban Najeriya a yau sun zauna wata 8 zuwa wata 9 zuwa 10 a gida babu karatu.
Mm.
Abin da aka karanta a baya ya manta. A labarai nake gani ko kuka sani ko wani gidan jaridan ne, wata ita ta ma manta course ɗin da take yi gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Wani ya manta registration number ɗinsa.
Mm.
To ka gaya min ta yaya ilimi zai ci gaba da kasantuwa a haka? In ka duba, ni dai a iya tunanina, na faɗa kwanaki a wata huɗuba ta, ban taɓa ganin wata ƙasa da aka ce ga malaman makarantu sun tafi yajin aiki ba ƙarancin shekaruna sai Najeriya.
Mm.
Inda na yi karatu, tun daga ranar da na yi registration aka bani takardar da ke ɗauke da ranar da zan fara karatu da ranar da zan gama. Kwana ɗaya ba a ƙara ba. Hatta issue ɗin COVID-19 da ya zo bai taɓa karatunmu ba.
Mm. An san yadda aka yi aka shigar da shi.
An san yadda aka shigar da shi, aka tsara komai, aka yi komai successful, babu wani matsala. To me yasa mu shugabanninmu ba za su tsaya su yi wannan ba? A cikinsu mun san da akwai waɗanda suke da kishin talakawa su yi ilimi. Wasu sun yi a aikace an gani. Wasu a'a, tunaninsu ne suke da yadda za su tsara a yi karatun ba su yi an gani ba. To wane ne ya fi cancanta? Ɓangaren lafiya, ɓangaren wutar lantarki, jiha tana iya yin wuta.
Mm. Mm.
A Kano da akwai gwamnan da ya yi yunƙurin samar da wuta a jihar Kano a cikin gwamnonin da suka gabata, haka wasu jihohin. To waɗannan abubuwan sai mu duba mu gani wane ne zai kwatanta. Wane ne lokacin da yake gwamna a jiharsa, jiharsa take cikin manyan jihohin da suke da tsaro, wanda za mu iya kyautata zaton cewa zai iya taɓuka wani abu a matsalar tsaron Najeriya. To idan muka ɗauki waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ina tunanin in za mu yi wa kanmu adalci mun san wa ya kamata mu zaɓa.
Na'am. Mm. Na'am. To yanzu a musulunce,
Mm.
iya wato sukan sayar da 'yancin su, musamman batu na katin zaɓe, akan iya ba su wani abu da bai taka kara ya karya ba domin ganin sun zaɓi wani ra'ayin daban.
Mm. Mm.
Ina matsayin hakan a mahanga ta addinin Musulunci?
Wannan haramun ne a addinance.
Mm.
Domin kuwa la'alla wanda zan ɗauki 'yanci na ko in ce rijista ta ta katin zaɓe na siyar masa, bai.
Mm.
Cancanci wannan shugabancin ba.
Mm.
Rashin cancantarsa kuma daga lokacin da aka ce wanda bai cancanta ba ya hau, ka san ɓarna za a yi ta yi.
Mm.
Ubangiji ta'ala da ya tashi cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Mm.
Ma'ana ku yi taimakekeniya wajen biyayya da ɗa'a ga Allah da kuma tsoron Allah. Kada ku yi taimakekeniya wajen ɓarna da yaɗa fasadi a doron ƙasa. To daga lokacin da ka ɗauki katin zaɓenka ka siyar aka ɗora wanda bai cancanta ba, to fa dukkanin wani abu wanda ya na rashin kyautawa ko wani abu da aka aikata na laifi ƙarƙashin jagorancinsa, kai da ka siyar da wannan 'yancin naka kana cikin masu laifin.
Mm. Na'am.
Domin ka yi ta'awun, ka taimaka wajen yin wannan ɓarna.
Mm.
La'alla 'yancinka ko kuma katin zaɓenka guda ɗaya da ka siyar, inda baka siyar ba zai iya taimakawa wanda yake da nagarta ya hau wannan kujera.
Mm.
So da yawa mukan manta cewa rijistan mutum ɗaya tana iya ba da nasara mutum ya samu kujerar da yake so.
Mm. Mm.
Kamar yadda rashin ta yake iya ba da rashin nasara mutum ya rasa wannan kujera.
Na'am.
So da haka ina kira ga dukkanin 'yan uwa al'umma, musamman 'yan uwa da ke zaune a karkara, galibi su suka fi irin wannan.
Mm.
Mu na nan cikin gari galibi kai ya waye, an wuce lokacin da za a ba da omo, sabulu, duk da cewa har yanzu suna yi.
An ɗan fara samun mm. Mm. Mm.
Na gani a kafafen yaɗa labarai last week akwai ɗan takarar ɗan majalisa da ya sa ake yin biredi da hotonsa yana raba wa mutane biredi. To kaga kamar ni abin da nake hange an raina ƙwaƙwalen al'umma.
Mm.
Ya za ka zo ka ɗauki biredin 500 ka bani na siyan maka da 'yanci na na shekara 4?
Mm.
Shi yasa so tari ina faɗi ana cewa Najeriya ta sami 'yancin kai, so amma har yanzu dai al'ummar Najeriya mulkin mallaka ake mana. So da ni ban ga wani abu da za a ɗaga kai tsaye daga lokacin da ake cewa an sami 'yanci zuwa yanzu, tunda aka kashe shugabannin da suka sami 'yanci, abubuwan da za a iya ɗagawa a ce gashi na ci gaba a Najeriya ƙididdigaggu ne, yayin da ci bayan kuma ya fi yawa akan ci gaba.
Mm.
Duk wani abu da za ka ɗauka a Najeriya yanzu ka je ka sai wannan abin ₦5, in Allah ya yarda gobe in ka koma zai wuya bai ƙara kuɗi ba. Zai wuya bai ƙara kuɗi ba.
Mm.
Yanzu abin wanke toilet ɗin nan Hypo ɗazu na tura a siyo mana. Abin da ni na san ana siyar da shi ₦35. Amma ɗazu da safe sai aka zo aka ce da ni wai ₦50 ake siyar. To kaga wannan barazana ce wadda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ba mu san yaya yanayin ƙasar zai kasance a nan gaba ba, duk da cewa muna kyautata wa Allah ta'ala zato zai kawo mana ɗauki insha Allahu ta'ala.
Inna ilaihi raji'un. Mm. To alhamdulillah muna godiya da ba da gudunmawa a cikin wannan shiri na musamman. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, mun ɗan yi wato tsokaci akan abin da ya shafi wato yanayi na zaɓe da kuma shugabanni na gari. In Allah ya yarda a cikin shirye-shiryenmu za ku dinga kasancewa da Malam Abba Gwale domin kasancewa wajen bayar da gudunmawa ta hanyar wayar da kan al'umma, musamman ɓangare na sha'anin addinin Musulunci. Muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya wannan lokaci, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin waɗanda suka samu da mu da ku, musamman Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.
صلى الله.